A matsalar tsaro, kana cewa kai kana ganin ya kamata a tattauna da wannan wanda suke harakan sace mutane da sauransu da waye. Me yasa kike ganin hanyar tattaunawa shine mafi dacewa wajen magance matsala?
Na ɗaya, Muna da Ƙur'ani. Yanzu kaga wajen abin da ya shafi rikicin namiji da mace. Ai kaga Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. A lokacin da mace da namiji suke rigima, Allah sai ya ce wasulhu khair. Idan mace da namiji za su samu rigima tsakaninsu kuma, Allah ya ce wasulhu khair. Dala lokacin da al'umma ta dare aka ɗauki makami, wannan ne ya fi zama alkhairi. Ɗaya kenan. Na biyu, hatta manzon Allah lokacin da yake facing ɗin abokan gaba yana rigima da su. Kaga Allah ya ce wa in janahu lis-salmi, in suka karkato zuwa ga zaman lafiya, Allah sai ya ce masa fajnaha laha wa tawakkal ala Allah. Ka dogara ga Allah, ka karkata zuwa ga sulhun da zaman lafiya, sannan ka dogara ga Allah. Sannan abu na uku, an samu rigima tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Kafin Annabi ya bar duniya, kaga sai da ya nuna Hassan, ya ce masa ibni hadha sayyidun, wannan din nawa shugaba ne. Sai ya ce kuma tabbas nan gaba Allah zai yi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa da juna. Wanda duk duniya ta yadda cewa abin da Sayyidina Hassan ya na sulhu da Muawiya, ya tanazuli ya sauka daga kan haƙƙinsa na khilafanci, shine aula akan a ci gaba da yin rigimar a daidai lokacin da akwai adadi na mutane da yawa da za a kashe a ɓangaren shi da ɓangaren sai na Muawiya kafin wani ya murƙushe wani. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ishara yi cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan kenan. Abu na biyu, ba Najeriya ba, wa'annan galibin duk inda aka samu matsala mutane suka ɗauki makami ko an yi yaƙe-yaƙe, za ka ga yaƙin bai warware matsalar. Daga ƙarshe masu rigima sai an koma kan teburin tattaunawa, sannan matsalar take kai ƙarshe ta warwaru. Sannan abu na gaba, in ka kalla duk abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta kashe na kuɗi a baya akan matsalar nan, tsakanin makami wajen kayan yaƙi da jami'an tsaro da ta ce, matsalar tana da yawa. Idan an zo za a yi maganar sulhu, nawa take ci? Jami'in tsaro nawa za ta ci idan an ce za a yi sulhu? Sannan abu na gaba, ko ka san cewa hatta jami'an tsaron da ke cikin matsalar nan sun yadda daga cikin hanyar da zai warware matsalar nan akwai dialogue? To abin da da yawan mutane ba su sani ba akan 'yan bindigan nan, dole sai ka kasa su gida biyu. Kaso na farko, akwai waɗanda dama ɓata gari ne can, suna sace-sacen su da adda da takobi da sanda, su tare hanya su sa a roadblock.
Kuɗi ne gabansu.
Ka gane? To da wannan fitinar ta zo sai suka shiga rigan nan, sai suka nemi makamai. To wa'annan ba maganar sulhu ake yi da su ba. Magana ce ko su tuba ko yaƙi. Ɗaya kenan. To na biyu, akwai wanda provoking ɗinsu aka yi, da ma'ana ba ita bace ɗabi'arsu, saka su aka yi ciki. To kuma abin da zai baka mamaki, ka san
Wannan kana nufin kamar wanda suke ganin suna da wasu haƙoƙi wanda ba a biya musu ba.
Ba magana ta haƙoƙi ba ce wacce ba a biya musu ba, ita ake ba. Magana ce ta zalunci.
Ya shi ne rashin adalci.
Eh, a to ai rashin adalcin, ka san in ina da haƙƙin ka karanta ba in yi karatu ba ai ba. Kaga wannan zalunci ne. Zalunci da ma'anar ba a ma yadda ka rayu a doron ƙasa ba a matsayinka na mutum. Ita ce abin da ake.
Sai suka ɗau.
To su kuma wa'annan su ne fa kaso 85 cikin 'yan bindiga fa. Wani an kashe mai baba, wani an kashe mai family, shi kaɗai ya rage a family. To ɗaya daga cikin matsalar mu yanzu a arewacin Najeriya ta wannan fitin da kaga ta ƙare. Zan baka assignment guda biyu a matsayinka na ɗan jarida, ka je ka bincika. Na farko, Duk inda kaga ana maganar kafa 'yan sa kai a arewacin Najeriya, dan Allah kowace al'umma ake ɗauka ko Fulani ne, Hausawa ne kaɗai ke da alaƙa da aikin sa kai? Ka je ka bincika. Duk inda ake aikin sa kai a arewacin Najeriya ga Hausawa ke da alaƙa da aikin sa kai. Ka ji na ɗaya. Abu na biyu, duk inda ake da IDP kam 'yan gudun hijira, ka je ka bincika za ka ga babu inda za ka ga Bafulatani a matsayin ɗan gudun hijira a gurin.
Sai wa za gani?
Sai waɗanda ba su ba, waɗanda su kuma suka koro. Saboda waɗanda ba ɓarayin ba sun ƙwammace gara su shiga daji su yi mujawara da wa'yancan waɗanda suke ɗauke da makami, saboda ko ba komai za su zauna lafiya. Amma in suka zo gari, to hukuncin da ake masu hukuncin su ɗaya da wa'yancan. So abin da muke cewa, duk Najeriya babu al'ummar da ta zama mazluma aka zalunce ta zalunci na ƙarshe irin al'ummar Fulani. Babu a ƙabilar da za a ce dan an samu wani yayi laifi a cikinta, a ce a yadda ƙabilar duk wanda aka gani yana da alaƙa da ita hukuncinsa shi ma mai laifi ne.
A to yanzu a nan akwai wani abu da ake wanda aka yi musu hukunci guda dukkansu gaba da in ana gani a ce akwai shi?
Ni na da bidiyo da sauti sun fi guda 1000 irin wa'annan. Wani abin in na nuna maka ka gani, na rantse da Allah sai ka yi kuka. Gari ne za a iya zuwa a same shi kaga an garin kisan ƙare dangi. A samu da matasa da ƙananan yara, har ɗan da ke goye sai an kashe. Mai laifin shi shine Bafulatani ne.
To yanzu a matsayin ku na malamai, wace gudunmawa ya kamata ku bayar saboda a magance wannan matsala?
Shine ai daurin da muke bayarwa yanzu cewa a fahimci a wannan yankin da Allah ya yi mana ni'ima, al'ummar da da aka santa ɗaya ta haɗe kaman Ausu da Khazraj. Ba yadda za a yi a kira Bafulatani shi kaɗai ko Bahaushe, sai an ce Hausa Fulani.
Hausa Fulani.
To sai aka zo aka kunna mana wutar rigima. To yanzu ya za a yi mu kashe ta?
Kana ganin cewa wannan daga waje ne saboda a raba tsakanin wannan ƙabilun manya guda biyu, a raba su.
Akwai waɗanda suke da hannu a waje, akwai masu hannu a gida. Amma ita al'ummar Bahaushe ya kamata ya fahimci wannan ita ce wutar da aka kunna mana yanzu. Wani gurin an tsare gari an ce Bafulatani ba zai shigo ba, shi kuma ya koma ya tsare daji ya ce ba wanda zai shiga. To da ga damuna ta sauka ana so a yi noma, tunda su suke daji sun tare dajin sun ce ba wanda zai noma. Wanda suke da gari kuma ku riƙe garin tunda kun ce ba wanda zai shigo, sun fasa shigowa sun haƙura. To yaya za a yi yanzu a samar da yanayin da mutanen nan a kira su? Kwanan nan kaga ai kaga Dogo Gide. Da yana yankin Neja a zaune, iyayen suka mai magana sai ya dawo yankin, ina ganin Maru ne ko Moriki a Zamfara. Da ya dawo yankin sai ilani, sai ce duk wani wanda yake sana'arsa shine a yankin ya je ya kama mutum ya kidnapping ɗin shi, ya ce sai an kawo mai kuɗi zai sake shi ya fita, ko dai ka bari in kana so ka zauna a yankin ko ka fita. Wannan fa saboda iyayen shi kaɗai sun mai magana. Yanzu rahotannin da aka fitar, akwai hanyoyin da shekara 5 an kasa bi.
Yanzu ana bin su.
Amma yanzu an koma ana bi. Yanzu dukkan ariyar da yake da iko kowa ya koma, babu kowane irin sharaɗi. A bar Bahaushe ya yi harkokinsa, Bafulatani ya yi mai ya harkokinsa.
Wannan hanyar ma.
Cikin satin nan kasuwar Ɗan Jibga tana daga cikin da aka fara rigingimun nan. Yanzu satin nan an zo an buɗe kasuwar Ɗan Jibga. So da haka lokacin da aka ɗauka lontan Bafulatani bai isa ya shigo gari ba, su kun ba dama mutanen yankin su je daji. Yanzu wannan matsala a yankin takau. So da haka in ranar kasuwa ta yi za su zo su cika gari, kowa abin da ya kawo shi na harka yayi, su kuma mutane wanda yake da harkarsa na gona daji zai tafi.
Taif.
Sannan ga uwa uba, wannan fa wani sulhun ma fa kar ka manta ba wai fa da gwamnati ake ba.
Da gwamnati bai yi ɗaiɗaiku ne.
Mutane ne bala'i yake musu bala'i kawai su tashi su ga cewa kai bari mu nemo mutanen nan, mu da su yaya za a yi mu'assasa abin da zai zamanto su su zauna lafiya, mu mu zauna lafiya.
To a nan kenan su wannan manyan ƙabilu guda biyu da ma kusan yanzu ma ya sun zama suna ɗaya, Hausa Fulani.
Eh.
Me ya kamata su fahimta cewa su duk lokacin da suke tare al'umma ce mai ƙarfi sosai kuma musulma.
Eh. Ƙarfi.
To yanzu kuma ana son a raba su saboda su yi rauni, duk lokacin da aka so a kawo musu wani farmaki masalan za a iya samun su a sauƙaƙe.
Shi yasa ai cikin abin da muka hango daga cikin illar da za a yi mana, in aka tafi a haka to babu wanda zai sake shugabanci a arewa. Saboda duk wanda za ka tashe shi in dai daga cikin waɗannan ɓangarorin ne, in Bahaushe ne, to Bafulatani zai ce wala ba zai zaɓe shi ba. In Bafulatani ne, Bahaushe zai ce me zai ma. Kaga shi kenan an samu. So wannan yana daga cikin aiki mafi muhimmanci da muka sa gaba. Yanzu cikin abin da muke faɗa, su dama ɓannarsu ta bayyana. Cewa suna zuwa su je su kashe mutane, su yi kaza, su yi kaza. Amma maganar da muke yi, ana kafa 'yan sa kai matakin gunduma ko masu unguwanni ko a wannan sarakuna kafin a zo jiha. Ko ka san cewa yanzu abin da bincike ya tabbatar, ka san ta'addancin da 'yan sa kai ke yafi ta'addancin 'yan bindigan nan?
Su an tanadar da su ne su samar da tsaro. Ya aka yi?
Su da aka sa tamar da su don su samar da wa tsaro. Amma ka san cewa ta'addancin 'yan sa kai yanzu ya zarce ta'addancin 'yan bindigan nan?
Da hujja da dalili da abun nan ma.
Bari in baka misali. Yanzu ka gab da Ramadan, akwai shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan Mada. Shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government. Malam, da la'asar ya yi alola zai shiga masallaci, 'yan sa kan nan suka zo suka same shi. Su mai alfarma yi sallar la'asar, ba su yi ba. Su bari ya sa takalmi, ba su bari ba. Su bari ya sa hula, ba su bari ba. Suka ce ya hau mashin ya je ofishinsu zai amsa wasu tambayoyi. Da ya tafi, da suka tafi sai suka tafi da shi wajen gari. Akramakallahu, ka dai san kisan da aka yi Malam Jafar ko? Da kisan da aka yi Malam Albani ko? To kisan da suka wa Malam Abubakar Hassan Mada shine kisa mafi muni na ta'addanci da aka yi wani malamin addini a Najeriya. Don malam sai da suka kakkarya shi, bayan sun kakkarya shi sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Ba kowa ya san an yi wannan ba. To bayan shi fa akwai fa malaman da fa in sa kan nan sun bubbi sun kakkashe fa. A jihar Zamfara nake yin tafsiri, ko ka san cewa ni kaina bana da nake tafsiri a Zamfara akwai 'yan sa kan da suka ci alwashi saboda ina magana cewa wannan abin da suke yi ɓanna ne, suna jiran in fita daga local government cikin garin Zamfara in yi wata local government ɗin. To ina so in sani yanzu, ka kaddara da 'yan bindiga ne suka je suka samu shi wannan malamin suka mai wannan kisan, ta'addanci ne? Ta'addanci ne. To su dan gwamnati ta ɗauke su da sunan 'yan sa kai, sai ya zamanto su kuma nasu wannan halal ne.
Ba su dama. Tai malam, matsalan tana da tana da
So yanzu ta'addancin biyu muke fama da shi. Kuma malamai ya kamata su sani yadda muka dimfari ɓannar 'yan bindigan nan muka ce ba daidai ba ne, kuma ga daga cikin asbab ɗin da haifar da ita. To dole yanzu ɓannar 'yan sa kai sai an yaƙe ta. Dan ɓannar su, na rantse maka da Allah, ta zarce ɓannar 'yan bindigan.
Musamman su da ake ganin kamar jami'ai ne na da sauransu.
Ka gani? To ita ɓannar su mai lasisi ce.
Eh, malam.
Wayannan kuma tasu ba.
Malam, shawara guda uku da za ka ba su al'umma da kuma gwamnatin da malamai ne wanda duk kusan dai za a ce suna da alaƙa da wannan abubuwan. A taƙaice, eh.
Shawara, lokacin da muka fara kiraye-kirayen nan a duba a duba, alhamdulillah gwamnati ta duba abin kuma ta shiga lamarin. Da duk maganar da ake yi na sulhu a baya za ka samu a matakin jiha ake shi, wanda na faɗa hatta shi kanshi sulhun da ake ta magana.
Na'am.
Akwai tambaya guda huɗu da na shayi a kan shi, duk wanda na tambaya bai da amsa. Na ce da kuke cewa an sha yin sulhu da su suna warware alkawari. Na ce na farko, kwandishin ɗin da ake yi wajen sulhu da su, idan an zo, shin su suna cika nasu sharaɗin gwamnati ke karya, ko a'a su suna cika gwamnati ta karya?
Shin gwamnati na cika nata sharaɗin su su karya?
Shari'a.
Ɗaya. Ko a'a su suna cika nasu sharaɗin gwamnati take karya? Biyu. Ko akwai inda gwamnati take karya wasu sharuɗan, su ma akwai inda suke karya wasu sharuɗan. Sannan na huɗu na ce a duk inda aka ce an yi sulhun nan, dan Allah a ina aka taɓa saka malaman addini a ciki? Duk inda aka ce maka an yi sulhu, in ka je za ka samu asalin 'yan siyasa ne ke da alaƙa da abin.
Da hatta a matakin sarakuna ba a samu irin wannan sarakuna.
Eh? To idan yanzu aka samu rigima da wani sai aka ce za a zo a yi sulhu, ai ba shi dama kake yi. Za mu yi sulhu, amma wa ka yadda da shi ya zama jagora gurin sulhu? Na rantse maka da Allah, nan ne daurin malamai zai shigo. In kai magana da su, za su ce maka ba su yadda da ɗan boko ba, kuma ba su yadda da ɗan siyasa ba. In ba malaman addini ba ne za su shiga gaba.
Su ne a nan ne za su samu lamunin zaman
Ka lura? Saboda su a iya yaƙinin su da zaton da suke yi wa malaman addini, har yanzu fa lalacewar su bata kai ba, suna ganin cewa ba za a iya haɗa kai da malaman addini a cuce su ba. To sai ya zamanto ana yin abin bawa.
Ba malaman.
To ya za yi matsalar ta gyaru? So ni abin da nake cewa a matakin farko, wannan matsalar da mutane suke ganinta, yaƙi ba zai magance ta ba, wallahi tallahi taunawa a yanzu na baka misali da Dogo Gide. Yanzu iyayen shi sun kira shi sun mai magana.
Gashi an samu abubuwa.
Wannan Turji da kake gani, duk yadda mutane ke ganin shi, ko ka san cewa yanzu a yankin Shinkafi tun da ya zauna ya yi sulhu da mutanen yankin yau wata wajen 11 bai karya alkawarin da suka yi shi da su ba.
Ana ci gaba da rayuwa.
Ko ka san cewa abin da ake magana bana yankin Shinkafi saboda wannan sulhu sun yi noma sama da 1 biliyan. Shi bai yi a yankin. Sannan wani ɗan bindiga bai isa ya zo daga wani waje bai yi. Kuma wannan sulhun ba fa tsakanin gwamnati da shi ba ma.
Da al'umman
Tsakanin shi da shi da al'ummar wa.
yankin.
To ya kake tsammani da a ce gwamnati ta shigo ciki? So abin da muke cewa, akwai wasu gwamnoni su ji tsoron Allah. Sun ci zaɓe da maganar ba sulhu. Duk abin da gwamnatin tarayya za ta yi. Jiya akwai wani, ba zan faɗi sunan shi ba, amma Allah sai da na mai kaca-kaca. Na ce abin mamaki malam, ka duba ka ga matsalan nan da ta faru, wai sai ka ga wai mutanen da ke rayuwa a Zamfara wai kaso 70% wai ba sa so a yi sulhu. Kuma ba su da wata hanya fa. Gwamnatin tarayya da take da 'yan sanda da soja da custom da immigration da civil defense da duk wani abu, sai ta fahimci to daga cikin hanyar da za a bi a warware matsalar nan akwai dialogue. Gwamnan da bai da komai a hannun shi ta fuskar tsaro sai koma jiha sai ce bai yadda ba.
Me yasa ba zai? Ta irin duk abubuwan da suke jin tsoro ne, a yi tattaunawa ɗin, a yi abun nan kuma daga baya a sake dawowa.
To ai shine aka ce a baya ai su suke da alaka da abin, ba gwamnatin tarayya ba, don gwamnatin tarayya ba ta taɓa shiga ciki. Wannan fa shine the first time da gwamnatin tarayya take ganin ya kamata ta shigo don ƙara ƙarshen abin nan.
Tai malam, muna roƙon Allah da ya kawo mana sauƙi.
So abin da ka faɗa ka ce a shawarwari guda nawa?
Maganan guda uku yanzu ka yi ma malamai ko?
Ɗaya. A wannan ta fuskar to cikin abin da zan ƙara akan abin da ya shafi lamarin malamai.
Al'umma.
Malamai su ji tsoron Allah, su daina jan baki suna shiru akan matsalar da ta shafi al'umma da yanki da ƙasa. Saboda da yawa suna ganin abu ya taso su shiru, iya ruwa fidda kai. Wallahi ba iya ruwa fidda kai ba ne. Amana ce, Allah zai tambaye su. So saboda haka in ma baka san abu ba, ka ji wani yayi bayani na ilimi akan abin, ƙarfafi bayanin shi. Wannan ya nuna cewa abin da ya faɗa na gaskiya kana tare da shi.
Na gaskiya.
Saboda haka bana ganin maslaha da kowace fuska a lokacin da al'umma take fuskantar matsala da wani ƙalubale, malamai su ja baki su shiru. Ina ba su shawara, daga cikin hanyar da 'yan ƙasa za su fahimce su, su damu da matsalar mutane, sanda za ku faɗa wa mutane abu ya taso, za su fahimce ku, za su ji. Amma sanda za ku zamanto ba ku damu da matsalar mutane ba, Sai wani abu ya taso, to faɗa musu su fahimce ku yana da wahala. Wannan ta ɓangaren malamai kenan. Mai ɓangare na biyu?
Ɓangaren al'umma ne.
Ita ɓangaren al'ummar Hausa da Bafulatani, to su tuna wannan a matsayin ni'ima ne. Farko, Bafulatani mutumin da zaka kawo mai abinci saboda kunya ba zai iya ci ba saboda jin nauyi, ya koma ya tunani ta ina wannan lalacewa ya shigo shi da zai iya ɗaukan mutum ya ce sai an kawo masa kuɗi. To ɓangaren nan guda biyu su fahimci saboda addininmu muna da wani maƙiyi guda ɗaya. Maƙiyinmu ne da ma'anan mu Hausa Fulanin. A ciki sanda duk aka ce an waye gari Bahaushe ya kashe Bafulatani, Bafulatani ya kashe Bahaushe, Musulmi ne ya kashe wa. To wannan ita ce su daga cikin fa'idar da suke samu. To muna kiran waɗannan ɓangarorin da su Fulanin da su Hausan su ji tsoron Allah, su duba aƙibar wannan abin. Lokaci yayi da ya kamata su kalli matsalar da yankin nan yake ciki. Ɗaya daga cikin arzikin da Allah ya yi mana akwai harkar noma. In Bahaushe da Bafulatani ba a zaune lafiya, abin da ya shafi noma yana da wahala ya yi. Kuma ma dama yankin nan ya zamanto harkar noma ta mutu da sunan waɗannan rigingimin na tsaro, al'ummanmu za ta ci gaba da shiga matsalar da ya fi wannan ne. Shine magana na biyu akan wannan. Magana ta ƙarshe, ɓangaren abin da ya shafi gwamnati ita kuma, kiran da za mu shine babban abin da ke zaunar da ƙasa lafiya shine adalci. Muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi amanar mutane Allah zai tambaye su, su yi adalci. Adalci yana daga cikin asasin da ke zaunar da ƙasa lafiya. Kuma in mun ce adalcin ga kowa, sawa'un mutum yana da addini ko bai da addini. Tunda ai na faɗa maka daga cikin asasin rigimar nan da ya haifar da ita ta zama haka akwai rashin adalci. Tunda kai ɗan jarida ne kana neman hujjoji da dalilai, zan tura maka in masu buƙatar wanda za su bibiyi shirin, kai ka san hanyar da za ka nuna musu dalilan, ka ce maganar da na faɗa. Amma ina tabbatar maka da yawa provoking ɗinsu aka yi, aka tilasta musu ɗaukan makami a lokacin da ba su shirya. Ka ɗauki shi Turji ka gani. Ai ya faɗa cewa kafin ya ɗauki makami sai da ya zaman tofa a garin Shinkafi ana samun kwata fa ta yankan mutane ba. Kwata fa ba fa ta yanka sanuwa ba, a'a, ta yanka Bafulatanin da wani abu ya kawo shi cikin gari. Bafulatanin mace ne ko namiji ko ƙaramin yaro, a zo a yanka shi. Kuma duk sun san wannan.
Adalci shine asas.
Kaga adalci shine asasi. To abin da muke cewa, yadda Allah ya ce wa Annabi wala takul lil kha'inina khasima. To su wa'annan ɓangarorin wa'anda a dangin su, a ƴan uwansu, su ba su ɗauka cewa su ta'addanci suke ba. Abinda suka ɗauka, an zo an kafa wani tsari a cikin gari, an ɗauki jami'an tsaro an kai musu, an ce a ƙarar da su. To dole kuma su tashi su kare kansu daga harin farmaki na ƙarar da su. Su wa'annan nau'in in ka kashe mutum biyar ya gobe 10 za su tashi. To abin da muke cewa mai laifi mai laifi ne, tunda Allah ya ce wa Annabi wala takul lil kha'inina khasima. Kuma inda zaka gane haka, yanzu da ake maganan kidnapping ɗin nan, duk inda za a yi kidnapping ɗin mutane yayin da suke daji, dan Allah suwaye informants a cikin gari? Suwaye? Still dai Fulani ne informer a cikin gari ko Hausawa ne? Suwaye informer ɗin?
Ban san.
Hausawa ne. To amma ka taɓa jin an ce to bari mai hukunci duk inda muka ga wani Bahaushe a kashe shi saboda ana samun informer cikin Hausawa? To ya aka yi aka ce saboda an samu Fulani suna kidnapping kuma aka ce
Shi ma a nan shin ko ne Bafulatani ne aka gani, malam, za a ce a kama shi?
Haka ake Haka ake yi. Fitinar sai fa da ta kai fa a nan ƙasar ba. Ko ka san akwai yankunan da ɗan sa kai sai ya gina prison tashi, ya kama Bafulatani ya kai prison ya kulle. Wannan fa duk magana da nake fa ina fa da hujjoji da zan baka a kansu. Ya kulle shi fa ba fa soja ba fa, ba fa ɗan sanda ba.
Kana tunanin su jami'an tsaro duk ba su da wannan bayani?
Wallahi sun sani. To ai rashin sanda duk ya kamata In an mun ba daidai, wanda ya kamata ya tsawatar ya kasa tsawatarwa.
To ba mamaki su ma suna akwai hanyoyin da suke ɗauka wajen ganin cewa sun magance wannan matsala.
Ka lura?
Wataƙila kai
A to ba mu sani ba yanzu. Amma wannan abin da nake maka magana na zalunci ana sane da shi. Dan sa kai ku bar shi a ƙasa, ya zo ya gina prison, ya kama Bafulatani ya kulle, sannan ya mutu yana da makabartar da zai ɗauki Bafulatanin ya je ya rufe da kanshi a nan ƙasar fa.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, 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 amin. Saboda haka wannan shine abin da muke yaƙa yanzu daga ciki. Abin da ya fi damun mu wajen yaƙarsa akwai wannan maganar ƙabilancin.
Tamam.